Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ummul Janna wallafar Naina Kedi. Girgiza kai Ummu ta yi, tana miƙewa tsaye daga ɗan rankwafawar da ta yi, sannan ta ce, "Lambar ba ta ainihi ba ce, jabu ce, amma duk da haka ba za a rasa hanyar da za a bi domin gano ina da ina motar ta je ba." Da mamaki Malama Hamida ta ce, "Ikon Allah, amma garin yaya kike gane lambar motar ta jabu? Saboda ɗazu da na kawo Janna makaranta, na ga wata motar mai lamba iri guda da wannan, sai dai ba wannan motar ba ce." Cike da mamaki Malama Hamida ta kama baki, sai dai kafin ta kai ga iya furta komai, wayar Ummu ta fara ruri alamar shigowar kira. Duba wayar Ummu ta yi, sai dai ganin Jannat ce mai kiran ya sa ta ɗaga tare da nufar hanyar barin ɗakin. "Ummu, Janna kina ina ne? Gani na ƙaraso gate ɗin makarantar." "Ok, bari gani nan zuwa." Ummu ta amsa mata sannan ta kashe wayar. Lokacin da ta ƙarasa wurin gate ɗin yayi daidai da dawowar Jannat da ta sallami mai adaidaita sahu gudun kar ta ɓata masa lokaci. Cikin tashin hankali ta dubi Ummu da ta ƙaraso tana faɗin, "Anti Ummu, yanzu ya ake ciki ne? Ni fa na kasa fahimta, wai sace Janna aka yi ne ko yaya?" Ummu ta sauke ajiyar zuciya tana amsa mata da faɗin, "Eh, hakan alamu ya nuna, kuma mun duba CCTV kamara ma ta tabbatar da cewa sace ta aka yi." "Subhanallah, wayyo Allah na, lallai lamari bai yi daɗi ba, amma waɗannan mutanen ba su ji daɗi ba wallahi. Wai yaushe har aka yi wannan lalacewar da har za a sace yarinya a makaranta?" Jannat ta faɗa cike da takaici. "Na nawa kuma, ai sai dai fatan Allah ya kyauta ya kuma tsare gaba," cewar Malama Hamida cike da jimami. Ita kuwa Ummu duban Benjamin ta sake yi tana faɗin, "Amma Malam Benjamin, ɗazu ba ka ce da kana tsaye a bakin gate ɗin ta shiga motar ba, amma kuma da muka duba kamara ta ƙarfin tsiya aka sanya ta a motar bayan an shaƙa mata powder." Cikin rikicewa Benjamin ya ce, "Eh, gaskiya ban tsaya tabbatar da ta shiga motar ko bata shiga ba, na dai shigo cikin makarantar ne kawai." Shiru duk suka yi, kowa da tunanin da yake yi. Malama Hamida ce ta ba su uzuri kar ta yi lattin zuwa gida, duk da ta riga ta yi domin lokaci ya ƙure, sannan ta yi wa Ummu fatan a gano inda aka kai Jannatin cikin gaggawa da kuma ƙara sanar da ita akan insha Allah za ta sanar da hukumar makaranta halin da ake ciki. Godiya Ummu ta yi mata sannan ta tafi. Su ma fitowa daga makarantar suka yi. Jannat tana faɗin su je ofishin 'yan sanda su shigar da ƙara na sace Jannan da aka yi, sannan kuma za ta wuce gidan tibin su domin a faɗa a labarai. Babu musu Ummu ta yarda. Duk da bata jin za ta tsaya ta naɗe hannu a ƙirji ta koma gefe har ta jira sakamakon binciken 'yan sanda idan ma za su yi kenan. Kawai gudun matsala ne yasa ta amince da a sanar da 'yan sanda ɗin. Police station suka fara zuwa suka shigar da ƙara, sannan suka wuce gidan tibin su Jannat. Bayan ta yi wa shugaban gidan tibin bayani da halin da ake ciki, da kanta ta sanar da labaran sace Janna da aka yi. Sannan suka baro gidan tibin tare ba tare da Ummu ta san ta inda za ta fara ba. Sai dai ba ta jin koma menene za ta tsaya ta bar wa 'yan sanda. Wannan karin wasan ya canja tsari, saboda haka dole ne ma salon zai canja, da kanta za ta fita ta shiga koma ina ne domin nemo inda masu garkuwa suka kai mata ɗiyarta da kuma dalilin su na sace ta. Bata damu da koma menene zai faru ba. Cikin taku na ƙasaita yake taka ƙafafuwansa ɗaiɗai cikin tafiyarsa irin na jiƙaƙƙun jarumai, yayin da tuni ƙamshinsa da ya gama game falon ya kai hancin guards ɗinsa da ke falon ƙasa ziyara. Dogo ne irin dogon nan da tsayin ya yi masa kyau, ga fatarsa fara tas mai haɗe da sirkin jaja-jaja. Yana da manyan idanu masu kyau kuma ya dace da shi. Ga sajensa nan a kwance lif-lif, ga gashin nan nasa daga gani ka ga na Larabawa. An yi wa gashin wata kalar gyara tare da style. Wata suit ce a jikinsa tsadaddiya mai ɗaukar idanu wadda suka yi matuƙar kama jikinsa. Wani irin kyau ne da shi na musamman bayan baƙar safar da ke ƙafarsa, ga takalma nan blue sanye a ƙafarsa masu masifar kyawu. Tabarakallah masha Allah kawai za a ce, domin ko ta ina ya gama haɗuwa babu ƙarya. Fuskar nan tasa kamar ko da yaushe ba yabo ba fallasa. Ƙarasa sakkowa daga benen yayi yana juya idanuwansa da ke maƙale cikin glasses. Da saukarsa ƙasa ba ɓata lokaci, guards ɗinsa suka fara zuba masa gaisuwa cikin girmamawa. Bai amsa wa kowa ba, sai dai yanayin yadda fuskarsa ta ɗan sassauto. Sannan kuma ya ɗaga musu hannu zaka fahimci cewa amsawa yake yi. Fitowa suka yi daga falon suka iske jibga-jibga manyan tsadaddun motoci masu tambarin GTU. Kuma kana gani ka san motocin an ƙera su ne a ƙarƙashin sunan kamfanin. Motoci ne guda takwas a jere, saboda haka ta tsakiyar guards ɗin ya buɗe masa. Sannan ya shiga a hakimce. Yayin da kowa ya shiga nasa motocin suka bar villa ɗin a jere kuma a cikin nutsuwa.
Hannu guda kuma sai da ta gama shiryawa tsaf cikin shigarta na kayan aikinta, sannan ta fito. Ta yi kyau sosai cikin kayan aikin nata, riga da wando ne masu launin fari da baki, duk da ba su bane ainihin kayan aikin nata, sai dai kasancewar irin matsayin da take da shi a yanzu ya sa kayanta ya bambanta da sauran. Sai da ta fito falon sannan da sauri ta zura takalminta, tana kuma gyara gashin kanta da ya sha gyara, sannan ta saka hula akan nata ta rufe gashinta. Da yake bayan rigar kayan aikin da ke jikinta ta ƙara da suwaita, hakan ya sa bata damu da sanya mayafi ba tunda ta rufe ko ina na jikinta. Fita daga falon ta yi gaba ɗaya, nan ta tarar da ƙawarta kuma abokiyar aikinta da suke zaune a tare a cikin gidan. Kai daga ganin yadda ta yi kicin kicin da fuska za ka fahimci ta gama kaiwa bango da doguwar jiran ƙawar nata da ta yi. Ai kuwa tana ganin fitowarta cikin kufula ta ce, "Ke dai kam Juju, kin ji jiki wallahi. A ce mutum sai ka ce wanda zai je ganin Ka'aba? Wannan daɗewa da kika yi haka a wurin shiri, haba mana," ta faɗa tana yin gaba tare da buɗe motar su da driver ke jiransa a ciki. Ita kuwa Juju ɓata fuska ta yi sannan ta ce, "Kin ga matar nan, ki fita a idona, wai so nawa ne zan faɗa miki akan ki daina kirana da wannan sunan?" Ta faɗa ita ma tana shiga cikin motar, dariya ɗayar ta yi, dama da gangan ta kira ta da hakan duk da ta san ba ta so. "Ah to, sorry Janna, shikenan," ta sake faɗa tana dariya, "ke dai kika sani." Janna wato Juju ta faɗa tana kawar da idon ta gefe, tare ma da saka wani butterfly glasses ta rufe honey brown eye ɗinta. Daga haka babu wacce ta ƙara magana a cikinsu har suka ƙarasa wani haɗaɗɗe kuma katafaren kamfanin JTU, inda suka fito daga motar suka nufi ciki. Bayan sun haɗu da sauran abokanan aikinsu da suka daɗe suna jiran su su uku, sai ya zamana sun zama su su biyar kenan. Mata uku, maza biyu. Juju sai ƙawarta sai kuma Hamdiya, sannan sai Deborah da kuma Hamal da kuma Richard. Hamdiya da su Deborah sai santin kyawu da tsari da kuma haɗuwar kamfanin suke yi. Ita dai Juju bata tanka musu ba, domin ma haka kawai ta ji gabanta yana faɗuwa na rashin dalili. Ko da suka ƙarasa ciki, tarba ta musamman suka samu daga gurin manyan ma'aikatan kamfanin, kasancewar su ne jami'an da aka ware daga hukumarsu da za su yi ƙasaitacciyar tafiya zuwa cikin dajin domin nemo waɗannan gwalagwalan. Ba ranar za su tafi ba sai washe garin ranar. Hakan ya sa ba su wani daɗe a kamfanin ba, bayan sun gama abin da ya kai su suka baro kamfanin suka wuce headquarters su domin shirye-shirye akan tafiyar da za su yi. Su Jannat kuwa daga gidan TV kai tsaye gida suka koma, sai dai Ummu bata shiga gidan su Momin Imam ba. Kai tsaye ta wuce nata gidan. Lokacin da Jannat ta ƙarasa ne da Momin Imam ta tambaye ta dalilin daɗewar da ta yi bata dawo da wuri ba, a nan ne take faɗa mata cewa sace Janna aka yi. Ai kuwa hankali a tashe Momin Imam ta shiga jajen lamarin, nan kuma ta shiga ta yi wa Ummu jaje tare da kwantar mata da hankali, kasancewar akwai 'yar shakuwa tsakaninsu da kuma fahimtar juna tare da sosai a gidan, kafin daga bisani ta yi mata sallama ta koma nata gidan. Ita kuwa Ummu ko bayan fitar Momin Imam ji ta yi ta kasa taɓuka komai a cikin gidan nan, domin ta riga da ta sabarau kanta komai za ta yi tare suke yi da Janna. Hakan ya sa akwai shakuwa sosai tsakaninsu. Yanzu da ya kasance babu Janna, an sace ta, sai take jin gidan ya yi mata wani irin girma na gaske, sam hankalinta ya kasa kwanciya. Hakan ya sa babu shiri ta sake fita ba tare da sanin inda ta dosa ba. Zuwa lokacin an yi sallar magariba da daɗewa. Tana fitowa daga gidan kuma kiran inspector ya shigo wayarta, kasancewar ba da motar ta fita ba, tafiyar ƙasa take yi. Hakan ya sa kai tsaye Napep ta hau domin ƙarasawa station ɗin. Ko da zuwanta tambaya ta yi, "Inspector, an samu wani bayani ne game da bincike akan sace 'yata da aka yi?" Saboda duk ta matsu ta san ci gaban da aka samu akan binciken. Sai da Inspector Rawan ya aje ƙaramar tab ɗin da ke hannunsa, sannan ya mayar da dubansa kanta tare da furta, "Eh, muna iya bakin ƙoƙarinmu akan wannan, sai dai ba shi ne dalilin da ya sa na kira ki ba a halin yanzu." Girgiza kai ta yi alamar tana sauraron sa, nan ya ci gaba da cewa, "Shin akwai wani wanda kike zargi ne game da sace 'yarki? Irin kamar wani wanda kuka taɓa samun saɓani a baya haka?" Shiru ta yi tana nazari, sai kuma ta yi saurin girgiza kai tare da ɗagowa ta dubi inspector ɗin ta ce, "Gaskiya inspector, babu wani wanda zan ce ga wani abu ya taɓa haɗa mu har da zai yi ta riƙe al'amarin har ya kai ga sace min ‘yata Janna. To amma mahaifinta fa? Ina nufin ya san da zancen kuma ba kya zargin sa akan hakan?" Tambayar tasa ta sa ƙirjinta bugawa da ƙarfi, amma sai ta daure tare da bashi amsa da faɗin mahaifinta baya raye. Ta faɗa a taƙaice don ba ta son zancen yayi nisa. Lura da hakan da yayi ne ya sa shi miƙewa tsaye, yana mai tabbatar mata da za su yi iya bakin ƙoƙarinsu wurin gano an nemo Janna a duk inda aka kai ta kuwa. Godiya ta yi masa, sannan ta baro station ɗin, sai dai wannan karan ba Napep ta hau ba.
A ƙasa take tafiya, rabi na hankalinta baya tare da ita domin ta yi nisa a duniyar tunani. A iya saninta dai ba ta da wani maƙiyi da wani abu ya taɓa haɗa su da har zai saka a sace mata ‘ya. Kuma idan ta yi duba da rayuwarta na baya da na yanzu, duka ba za ta ce ga wanda za ta zarga ba akan hakan. Abin da ta bari shine lalacewar zamani da kuma rashin tsaro shine kawai ya biyo ta kan ‘yarta da har aka yi garkuwa da ita. Sai dai ba za ta karaya ba, za ta tsaya kai da fata domin ganin ta nemo ‘yarta ko ta halin ƙaƙa da yardar Ubangiji. Ta yi nisa sosai a tunani, san bata ma san inda take taka kafafuwanta ba. Sai jin dirar murya ta yi a tsakiyar kanta, lokaci guda kuma ana janye ta gefe tare da faɗin, "Baki da hankali ne? So kike ki kashe kanki? Tunanin me kike yi har haka da kika shiga tsakiyar titi?" Shiru ta yi har sai da ta samu ta daidaita nutsuwarta. Sannan ta ɗago kanta tare da sauke manyan idanuwanta a saman fuskarsa mai cike da haiba, yayin da yake ci gaba da zuba mata ruwan faɗa kamar zai dake ta. Sai dai lokaci guda ya tsaya da maganar da yake yi, ita kuma ta ɗan zaro idanu da ganinsa. Gefe ta ja bayan ta ƙwace hannunta daga riƙon da ya yi mata tun lokacin da ya janyo ta daga ƙoƙarin shigewa wata mota da take yi, duk kuwa da ƙoƙarin da mai motan yake yi akan ganin ya guje mata. "Sorry," abin da ta tsinci kanta da faɗa kenan, sannan ta juya ta bar masa gurin. "Sorry for yourself, domin baki da wani rai a ajiye bayan wanda kike da shi," shi ma ya faɗa, sannan ya juya tare da komawa wurin da yake zaune da abokinsa a bakin wani restaurant a gefen titi. Haidar yana zaune tare da abokinsa kuma abokin aikinsa tun na yarinta, sannan babban amini gare shi, wato Abdallah. "Yanzu da gaske abin da ya faru kenan, amma na fi kowa farin ciki da faruwar hakan." Abdallah ne ya yi maganar lokacin da Haidar ya gama bashi labarin halin da yake ciki akan aikinsa, kamar yadda ba sa ɓoye wa juna komai, shine yanzu ma yake sanar da shi domin ya taya shi jaje. Duk da ba wai dakatar da shi ko haɗa shi da likitan da aka yi ba ne ya bashi haushi, a'a, ita kanta likitan ita ce tafi bashi haushi. Daurewa kawai ya yi, don abin da ta yi masa a safiyar yau da ya je ofis ɗinta ba ƙaramin ɓata masa rai ya yi ba, sai dai jin abin da Abdallah ya faɗa yanzu sai ransa ya ƙara ɓaci, don haka a fusace ya ce, "Wato ma kai ma ka yarda ni ɗin mahaukaci ne ko, tunda har kake faɗin kafi kowa farin ciki da kasancewar hakan ko?" Gimtse dariya Abdallah ya yi, yana yi wa abokin nasa duban nazari, sannan ya ce, "Da idon basira na duba lamarin, shi yasa na furta haka, domin Haidar, kai kanka ka sani kana da buƙatar ka gyara wasu daga cikin ɗabi'unka. Kana da saurin fushi wasu lokutan akan abin da bai taka kara ya karya ba. Dalilin hakan kuma ka rasa matarka da ‘yarka. Ina ga idan baka manta ba, shekaru kusan 5 kenan, sannan hakan ya zama silar barinka aikin soja, aka mayar da kai Interpol. Amma har zuwa yanzu bata sauya zani ba. Shi yasa nake ga hukuncin da aka yanke a kanka wannan karan yayi, kuma da alama doctor ta san aikinta. Ni dai shawarar da zan baka shine kawai ka nutsu. Kuma ka daure wa kanka cikin watanni 5 ɗin nan da aka baka, ka daure ka ba mu mamaki don Allah ka ji, ka riƙe dukkan wani fushi naka." Abdullahi ya kasa ƙarasa maganar ne tare da duban Haidar, ya miƙe tsaye da kallo, ƙarasawa ya yi tsakiyar titin ya janyo ta daga ƙoƙarin shigewa mota da take yi. Daga inda Abdallah yake baya jin me yake faɗa, sai dai ganin yadda ya rufe ido yana surfa bala'i ya san faɗa yake mata. Girgiza kai yayi yana fata abokin nasa ya rage wannan halayyar tasa na saurin fushi. Sai dai budurwar ta burge shi da bata tanka wa Haidar ɗin ba, sai dai ma barin wurin da ta yi bayan ta furta kalmar da sai da ya maimaita a harshensa kafin ya fahimci abin da ta furta, wato "sorry". Abdallah ya zuba wa Haidar idanu a lokacin da ya dawo ya zauna tare da ɗaukar gorar ruwa yana sha. "Sannu fa," cewar Abdallah idonsa akan Haidar. "Yauwa," Haidar ɗin ya faɗa ko a jikinsa kamar bai san abin da ya yi ba. Tare da ɗaukar wayarsa da ke kan desk ɗin da suka yi odar abinci, ganin kiran da ya shigo wayar. Yanayin yadda lamarin ya kasance akan Ummu ya sa duk hankulan wasu daga cikin mutanen da ke kan titin ya dawo wurin da Ummu take domin ganin abin da ke faruwa. Ciki kuwa har da Haidar da ya kara waya a kunne. Ƙarar mota kake ji, sai da motar ta yi kamar za ta yi ciki da Ummu da ke tafiya cikin nutsuwa a gefen titi. Wannan karan ba Ummu ce ta shige wa motar ba, na motar ne da kansa yake sarrafa motar kamar zai kaɗe ta. Sai kuma aka ja birki aka tsayar da motar a gaban Ummu ta yadda motar ta tare mata hanyar da za ta wuce. Babu dama ta yi gaba. Yanayin yadda lamarin ya kasance ne ya sa duk hankalin wasu daga cikin mutanen da ke kan titin ya dawo wurin da Ummu take domin ganin abin da ke faruwa. Ciki kuwa har da Haidar da ya kara waya a kunne. Ummu kuwa hannu ta sa tare toshe kunnenta har sai ta ji ƙarar ya lafa, sannan a hankali ta sauke hannunta tare da ƙoƙarin ɗago kanta daga ganin mahalukin da ya yi wannan aikin. Daidai lokacin kuma da aka buɗe motar cike da izza. Ta fito tana taunar cingom yayin da take ba da sautin ƙas-ƙas. Riƙe murfin motar ta yi da hannu ɗaya, yayin da ɗaya hannun kuma take wulwula key ɗin motar, sai kuma ta sa hannu ta cire glasses ɗin da ya mamaye duka rabin fuskarta.
Duniya mai juyi-juyi, yau kuma Umma nake gani kamar a mafarki? A lallai kam, da alama duniyar ta yi miki atishawar tsaki, don kuwa da gani babu tambaya, duniyar ta juya baya a nan, shekaru da yawa kin ɓuya, ashe kina nan Abuja, ana kashe harka ko? Budurwar ta ƙare maganar cikin shaƙiyanci tana kwashewa da dariya. Daidai lokacin kuma da wani matashi ya fito daga cikin motar, ya ɗan rungumo ta suna dariyar tare har da tafawa. Ruki, Ummu ta furta a zuciyarta. Tana kawar da mamaki na ganin Rukin da ta yi a gefe guda kuma tana daurewa zuciyarta da jin kalaman da yarinyar take watsa mata. Ajiyar zuciya ta sauke tunda ta kalli wurin da take sau ɗaya bata ƙara dubanta ba, sai ma juyawa da ta yi za ta canja hanya ta bar wurin don ba ta tunanin abin da yake gabanta zai bari ta samu lokacin ɓatawa a gurin biye wa shirmen yarinyar nan. Sai dai tun kafin ta yi wani motsin kirki ta ji an kuma wuyan hijabinta ana ƙoƙarin dawo da ita baya. Lokaci guda kuma muryar Ruki ta sake dakar dodon kunnenta tana faɗin, "Kan bala'i, ke har kin isa banza da ke, ina magana ban gama ba ki wuce ki bar ni." Tas Ummu ta ɗauke ta da mari wanda ya sa ta kasa ci gaba da maganar. Daidai lokacin da Haidar ya miƙe zai ƙarasa wurin, Ummu ta yi marin nan, sai kawai ya koma ya zauna cike da mamaki, yana son ganin ƙarshen wannan diramar. Kada ki kuskura ki ƙara ɗaga hannu da niyyar kaiwa jikina ko kuma haɗa ni da munanan kalamai, idan kuma ba haka ba. Ummu ta girgiza kai tana ɗan tauna harshe ba tare ta ƙarasa ba, sai kawai ta juya tare da tarar Napep ta ba shi umarnin su bar wurin. "Babe, kina lafiya? Mu ga fuskar taki, ita kuma waccan ɗin wace ce?" Saurayin nata ya faɗa yana ƙoƙarin kamo fuskar tata da take dafa da ita. A fusace Ruki ta dube shi, sai kawai ta ja tsaki tare da furta, "Ba abin da ya dame ka ba ne." Ta faɗa tana komawa motar a fusace, ta tada motar ta bar wurin. Yana kiranta amma ko sauraron sa bata yi ba. Dama hakan kaɗan ne daga cikin ɗabi'arta. Ummu ita kanta bata ce ga halin da ta shiga ba sakamakon wannan haɗuwar na rashin tsammani da ta yi da Ruki, sai dai san bata so hakan ba, domin ta fi so ta ci gaba da kasancewa tamkar matacciya a wurinsu. Tunda ba su sani ba tana raye ko aka san haka. Sai yanzu ma ta ga wautarta da ta tsaya a Abuja. Don tun kammala karatunta ƙasar Turai suka so ɗaukar ta aiki sakamakon hazaƙa da ƙwazonta, amma sai ta ƙi yarda a wancan lokacin saboda tana son inganta rayuwar 'yarta Janna, shine dalilin dawowarta Najeriya. Cikin sanyin jiki da na ruhi ta koma gida, zuwa lokacin kuma wuraren ƙarfe 9:30 ne na dare, saboda haka lokacin da ta shiga sai ta tsaya a falon ta kasa ci gaba da tafiya don gani take kamar 'yarta Janna za ta ɓullo da gudu ta cikin falon ta ƙaraso gare ta tana sakar mata murmushi mai burgewa, yayin da ita kuma za ta rungumo ta cike da farin ciki. Tana nan tsaye bata san hawaye take yi ba sai ta ji damshi-damshi a fuskarta. Hakan yasa ta shafo wurin sai kawai ta ga wai hawaye take yi. Zubewa ta yi a tsakiyar falon tana shashshekar kuka. Kuka irin wanda ta jima bata yi irinsa ba. Kukan da yake cin ranta shekara aru-aru, domin ko mutuwar Aliyu da mahaifinta bata yi irin wannan kukan da take yi a yanzu ba. Dagewa ta yi iya ƙarfinta tana fitar da dukkan wani baƙin ciki da ƙuncin rayuwa da ta daɗe tana shanyewa. Duk take fito da su ta hanyar kukan da take yi. Ta jima sosai kafin daga bisani ta shiga wani ɗaki da ke falon domin wanke fuskarta. Kasancewar zallar tarkace ne a ciki, hakan yasa bata cika shiga ciki ba sai lokaci zuwa lokaci. Ta fito daga ban ɗakin da ke bedroom ɗin kenan har za ta wuce, amma wani akwati da ta hango ya ja hankalinta. Ƙuri ta yi wa akwatin tana ƙoƙarin tuna dalilin kasancewarsa a ɗakin da kuma abin da yake ciki. "Wannan shine kaɗai saƙon da mahaifinki ya bar miki kafin rasuwarsa, duk da rubutun banza ne a jiki, amma na san wataƙila zai yi miki amfani, domin bayan shi babu abin da zaki samu daga dukiyar Alhaji Muktar, wato mahaifinki, ina nufin dai mijin mai rasuwa." Ummu ta tuna maganganun Momi Raihana na ƙarshe a gare ta lokacin da take kwance a gadon asibiti bayan samun labarin mutuwar Aliyu da ta yi da kuma auren da aka ɗaura mata, sannan da faɗawa rijiya da ta yi bayan an ciro ta. Shine aka kai ta asibiti. Kwananta 3 a asibiti labarin mutuwar mahaifinta ya riske ta, a yanda aka ce wai ya mutu ne sanadin hatsarin mota. Wata nannawayar ajiyar zuciya ta sauke yayin da kafafunta suka shiga jan gangar jikinta domin ƙarasawa ga akwatin. Zuciyarta tana wani irin rawa. Tsugunnawa ta yi a gaban akwatin tare da kai hannunta da ke ɗan rawa-rawa ta fara buɗewa har ta kammala buɗewa gaba ɗaya. Zubawa akwatin ido ta yi da kuma abin da ke ciki kafin ta sauke ajiyar zuciya tare ɗaura hannunta akan akwatin ta ciro wata envelope tare da buɗewa ta warware doguwar takardar wadda ita ce ta kasance wasiyar da mahaifinta ya bar mata kafin rasuwarsa. A hankali ta sauke idanunta akan harafin farko da ke jikin takardar kafin ta fara karantawa cikin wani irin shauƙi na kewa da kuma yanayin kaɗaici. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.